Masu saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da hantsi. Zulaiha Kibiya ke fatan kasancewa da ku a cikin shirin na wannan lokaci. Inda za ku ji cewar 'yan sanda a Florida sun sanar da mutuwar wasu mutane sakamakon harbin kyamar launin fata. A ƙasar Zimbabwe kuwa, hukumar zaɓe ta sanar da Emmerson Mnangagwa a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar. A ƙasar Chile, ɗaruruwan masu zanga-zangar adawa da gwamnati sun yi zaman dirshan a harabar fadar shugaban ƙasa. A Najeriya, yayin da gwamnatin tarayya da jihohi ke ƙoƙarin samar da tallafi ga al'ummar ƙasar domin rage raɗaɗin janye tallafin man fetur, masu sharhi na ganin cewar wannan mataki na wucin gadi ne, akwai buƙatar a samar da mataki na dindindin.
Al'amari irin wannan ya kamata ya zama akwai tunani ko tsari da ake yi na shawo kan matsalar na dindindin. Mataki na dindindin shine a samar da tsaro ingantacce wanda manoma za su je gona su yi noma su ci abinci. Na biyu, a buɗe boda ya zama ana shigo da abinci daga waje.
To muna tafa da filin amsoshin takardunku bayan kun saurari labarin duniya. Babbar jam'iyyar adawa a Zimbabwe ta ƙi amincewa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar wanda ya sanar da Emmerson Mnangagwa a matsayin wanda ya nasara da kashi 53 na ƙuri'u.
Foreign observers have also said that the elections failed despite a high
Wakilin BBC ya ce masu sanya ido daga ƙasashen ƙetare sun ce zaɓen ya gaza, duk da cewar kashi 65 na al'ummar ƙasar sun fita domin kaɗa ƙuri'u. Mr. Mnangagwa ya ƙara samun damar magance wasu daga cikin matsalolin Zimbabwe. Shugaban ƙasar zai fuskanci sabbin matsalolin da suka addabi ƙasar waɗanda suka haɗa da daidaita farashi da rashin aikin yi da kuma cin hanci. 'Yan sanda a Florida sun ce ɗan bindigar da ya harbe wasu maza biyu da kuma wata mace guda a Jacksonville ɗalibi ne a wata jami'a mai tarihin ɗaukar ɗalibai baƙar fata. Kafin harin, iyayen ɗan bindigar sun gano wasu takardu ɗauke da rubutun aniyarsa.
The shooter had authored several manifestos, one to his parents, one to the media.
Magajin gari TK Waters ya ce mai harbin ya bayyana ƙudurorinsa zuwa ga iyayensa da 'yan jarida da kuma jami'an tsaro. Harbi ne na wariyar launin fata, ya tsani baƙar fata. 'Yan sanda sun ƙara da cewar ɗan bindigar mai shekaru 20 ya kuma harbe kansa a jim kaɗan bayan ya kashe mutanen uku. Akalla mutane bakwai ne suka mutu a Haiti sakamakon buɗe wuta da gungun 'yan daba suka yi wa masu zanga-zanga a babban birnin ƙasar Port-au-Prince. An gudanar da zanga-zangar ne ƙarƙashin jagorancin shugaban wata coci da nufin kawo ƙarshen hare-haren 'yan daba. Sabon rikici ya ɓalle tsakanin wasu ƙungiyoyi da ba sa ga maciji a kan yankunan da suka karɓe.
Haitian police are struggling to contain armed gangs who now control more than 80% of the
Wakiliyar BBC ta ce 'yan sandan Haiti na fama da 'yan daba waɗanda suka karɓe ikon kashi 80 na babban birnin ƙasar. Garkuwa da mutane da cin zarafi da kuma kisan kai sun sanya ɗaruruwan mutane yin ƙaura. Wani rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewar kusan mutane 9,000 ne suka tsere daga mahallinsu a babban birnin ƙasar. Kuna sauraron labarun daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Chile sun ce ɗaruruwan masu zanga-zangar adawa da gwamnati sun yi zaman dirshan a harabar fadar shugaban ƙasar da ke Santiago, babban birnin ƙasar, domin bayyana takaicinsu game da yawaitar cin hanci a gwamnati. Sun kuma nemi shugaban ƙasar mai sassaucin ra'ayi ya yi murabus bayan wasu masu goyon bayan gwamnati sun shiga zanga-zangar. A farkon wannan wata ne wani minista ya murabus biyo bayan zargin 'yan jam'iyyarsa da hada-hadar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba. Kakakin Donald Trump ya ce gidauniyar yaƙin neman zaɓen tsohon shugaban ƙasar ta Amurka ta samu tagomashin kusan dala miliyan 20 cikin makonni 3 da suka gabata. An tara kuɗaɗen ne a lokacin da ake tsaka da tuhumar Mr. Trump da yunƙurin murɗe zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2020. Zuwa yanzu dai yana fuskantar tuhume-tuhume guda huɗu da suka hada da biyu masu alaƙa da ikirarin ƙarya da kuma harin da mabiyansa suka kai zauren Capitol da ke birnin Washington. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Yanzu kuma sai rahotanni. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa kusan mutane 9,000 ne suka rasa mahallansu a wasu yankuna da ke babban birnin ƙasar Haiti a makonnin da suka wuce. Ga fasarar rahoton Mimi Suwabi.
Fiye da rabin mutanen sun tsere ne daga Kafo Ferris a cikin kwanaki 2 da suka wuce, a yayin da matsalar tsaro ke ƙara taɓarɓarewa. Ƙungiyar 'yan daban nan ta Grand Ravine ce ta shiga yankin a tsakiyar watan da muke ciki, da suke adabar mutane a ƙoƙarin da suke na karɓe yankin. A yanzu haka ɗaruruwan mutane ne ke neman mafaka a cibiyoyin wasanni da ke Port-au-Prince, inda suke zaune a tantuna, ga kuma ruwan sama da iska mai ƙarfi da ake tafkawa. 'Yan sandan Haiti na ta faɗi tashin shawo kan gungun 'yan daban waɗanda zaka suke iko da kusan kashi 89 a cikin ɗari na babban birnin ƙasar na Haiti, ga kuma aikata muggan laifuka kamar fyaɗe da satan mutane da kuma barazanar kisa.
A gaida Aisha Sharif Baffa da fasarar rahoton Mimi Suwabi. To daga Haiti sai Najeriya, inda gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi ke ƙoƙarin samar da tallafin abinci ga al'ummar ƙasar sakamakon cire tallafin man fetur. Masu sharhi akan al'amura na ganin wannan wani mataki ne da ya dace na wucin gadi, amma akwai buƙatar gwamnatocin su fara bin ingantattun matakai na dindindin domin magance matsalar tsadar kayan abinci da talakawan Najeriya suke fama da ita. Barista Bello Galadi, tsohon shugaban reshen ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya wato NBA na jihar Zamfara, na cikin masu wannan tunani, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Shi wannan tunani na ba da wannan tallafi abu ne na yabawa ga ita gwamnatin tarayya, la'akari da halin da shi talaka ya samu kanshi ciki na yunwa da tsoro da tashin hankali da ya dabaibaye rayuwar shi. Sai dai ni a iya fahimta ta, kamar wannan mataki mataki ne na wucin gadi. Shi al'amari irin wannan ya kamata ya zama akwai tunani ko tsari da ake yi na shawo kan matsalar na dindindin. In za ka iya tuna abubuwan da suka haifar da ita wannan matsala da wannan yanayi da shi talaka ya samu kanshi ciki, akwai matsala ta rashin tsaro, sannan akwai matsala ta rufe boda da aka yi. In za ka iya tunawa, lokacin da shi tsaron ya taɓarɓare, wannan lokacin ne al'amari na noma ya gagara, ya zama su waɗanda suke cikin ƙauyuka suke noma abubuwan da al'umma suke ci, an waye gari sun baro ƙauyukan nan sun dawo cikin gari sun zauna. Waɗanda suke a cikin ƙauyukan ma noman ya gagare su, ba su zuwa gonakin su saboda matsala ta tsaro.
To batun rufe boda kuma fa, wato kan iyaka.
Eh, shi in za ka iya tuna lokacin da shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a yayi shawara cewa yana son a samar da tsari na abinci na cikin gida wadatacce ga al'umma. Wannan lokacin ne aka fito da wannan policy, wannan tsari na gwamnati wanda ya sa aka rufe boda, aka hana shigo da kowane nau'in shinkafa na waje na ƙetare. So ni ya fahimta ta, daga wannan lokacin aka shiga wani babi na wahala a ƙasar nan ta Najeriya. Ana yarda cewa tsari ne mai kyau cewa a samar da abinci ingantacce, to amma yadda aka yi shi implementing na policy din, yadda aka aiwatar da shi ne ke wahal da shi talaka.
To da farko kana maganar cewa matakin da ita gwamnati ke bi na samar da tallafin abinci mataki ne na wucin gadi. Me ya kamata a yi kenan a matakin dindindin?
Mataki na dindindin shine a samar da tsaro ingantacce wanda manoma za su je gona su yi noma su ci abinci ya wadace su, sannan su ɗauka su kai kasuwa su saida. Sannan na biyu, a buɗe boda ya zama ana shigo da abinci daga waje, ana noma na cikin gida ga na waje shi ma hand in hand suna tafiya hannu ɗaya. Wannan shi zai sa abincin ya wadaci mutane, a samu walwala, a samu dukkan abin da ake buƙata na ci gaba.
Amma baka ganin shigo da abincin daga waje zai gurgunta harkar noma a cikin gida?
Ina yadda yana iya kawo tarnaƙi, to amma kuma ai la'akari da halin da shi talaka yake ciki, sa shi cewa dolen dole na yanzu yanzu shine ni abin da nake ganin kamar an yi ba daidai ba a cikin policy din. Da a ce ita gwamnatin tarayya ta kayyade cewa tana son ta samar da abinci wadatacce cikin shekara 10 na cikin gida, a hankali a hankali ana inganta na cikin gida din, ana bari na wajen yana shigowa a hankali a hankali, za a kai lokacin da nagarta din da kuma farashi za su zama kunnen doki da na cikin gida da na waje. To kaga idan mutum ya auna zai ga to wataƙila ma na cikin gidan ba ya fi sauƙi, ko za a waye gari ana sayan na cikin gidan ba a sayan na waje.
To me kake ganin ya kamata a yi don wannan tallafi ya isa ga su talakawa da aka yi domin su?
Su.
Su gwamnatoci na jihohi da aka ba alhaki na a raba shi wannan tallafi din na shinkafa kamar yadda aka ce, to yana da kyau ya zama an saye ta sannan kuma an ba da ita ga shi talaka wanda don shi ne aka fito da wannan tsari din. Sannan yana da kyau kuma a sayi abincin wadatacce, a hito da wani tsari wanda za a kakkawa shaguna aƙalla kowace hedikwata ta mazaɓa akwai wannan inda za a riƙa sayar da shinkafar da sauƙi ga talaka, sai abincin sai ya wadata, sai ya zama yana da sauƙi.
Barista Bello Galadi kenan, tsohon shugaban reshen ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya wato NBA a jihar Zamfara. Yanzu kuma sai jihar Borno, inda gwamnati ta musanta zargin da wasu ke yi cewa ana nuna bambancin siyasa a rabon tallafin kayan abinci da take baiwa jama'ar jihar. Tallafin kayan abincin dai wani ɓangare ne na gudunmawar gwamnatin shugaba Bola Tinubu, wanda ya rabawa jihohin ƙasar domin rage raɗaɗin soke tallafin man fetur. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Bayan samun tallafin naira biliyan 5 daga gwamnatin tarayyar Najeriya ne, gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya sanar da cewa ya ƙara yawan mutanen da za su samu tallafin kayan abinci a jihar daga mutum 300,000 da ya tsara bayarwa tun da farko zuwa mutum 400,000. Sai dai kuma kwanaki bayan fara rabon kayan abincin, wasu jama'ar jihar sun ce akwai rashin adalci a yadda rabon ke gudana.
Gaskiya lamarin na son sai a hankali. Kaga wannan tallafin da aka janye, kusan talakan Najeriya gaba ɗayan mu ne muke jin lamarin tallafin nan, ko ba haka ba? Kuma ba a zaɓi ɗan APC ko ɗan PDP ba a batun wajen cire tallafin nan. To sai yake kasantuwa kawai abin da ana yin shi ana nuna kabilanci a ciki ne. Zaka gani abincin katin da suke bayarwa sai dai kawai ka ji an raba kati, ba za ma ka san lokacin da aka raba katin ba. Lamarin nan gaskiya babu adalci a ciki. Jiya wannan yan anguwanmu an ce sun je sun karɓa, amma ni ban san ma ta ya aka suka je su karɓa. Kuma kowane unit na zaɓe mutum 20 20 suke ba, mata 10, maza 10, kaga ya kama mutum 20 kenan.
Sai dai kuma a ɓangare guda, kakakin gwamnan jihar Isa Gusau ya musanta wannan zargi.
To wanda suke karɓan abinci ake ba su abincin nan, ya ma za a san dangantaka mutum a siyasa? Saboda yawanci ai ba wai 'yan gwamnati ba ne na farko wanda suke shiga layi ba su abinci, ba kuma mutane ne waɗanda suke gadan ba. Mutane ne masu zaɓe. Kuma masu zaɓe ya za ka san wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba? Tunda ba wai mutum zai je zaɓe ka da ƙuri'a ba ne ya ɗaga hannu ya nuna maka. Waɗanda suke gudanar da rabon ba abin da ya haɗa su da siyasa. Ma'aikata ne na State Emergency Management Agency, IDP camp ake zuwa inda akwai IDP camp. Inda ba IDP camp ana tara jama'a ne.
Hakanan kuma akwai mutanen da suka ce an ba su wannan tallafi ba tare da neman sani ko kamun kafa ba.
Suna an ɗauka sunan mu na namban wayan mu ne, sai kuma nan da kamar sati ɗaya sai an kawo mana wannan katin ƙarfe 12 na dare. Bayan an kawo katin sun ce ku je gobe da safe makarantar Makoni, a nan makarantar Makoni a Kilam. To a wannan makarantar da mun je mun karɓa. Kowane unit ana ɗauka mutum 20 20 ne. To ni na makauci na aka hada buhu ɗaya muka raba.
Gwamnatin jihar Borno dai ta ce tana da tsari mai kyau na rabon kayan tallafin ta yadda zai kai ga dukkan mabukata.
Tun daga watan da ta gudana, watan Yuli, an raba abinci a garin Gwoza, an raba a garin Baga, a garin Doron Baga, a garin Koskawa, an raba a Jere da Maiduguri, sannan an sake gudanar da rabo ma na musamman yanzu haka a biyu. Kuma haka za a je garuruwa daban-daban a raba. To tsari ake yi, ana bin inda mutane suke da yawa ne. Yanzu misali in ka ga Maiduguri, kusan sai a ce rabin mutanen Borno ai a Maiduguri ke zama. Duk wani wanda ke wani local government yana da wani ɗan uwa ko wani wanda ya sani da yake zaune a Maiduguri. Saboda haka waɗanda suke da korafin na madadin gwamnan jihar Borno ina ba su haƙuri. In Allah ya so da wannan rabon zai isa ko'ina.
A bisa sabon tsarin tallafin na naira biliyan 5 ga jihohin Najeriya dai, gwamnatin tarayya ce za ta samar da kashi 52 na jimillar kuɗin, yayin da jihohi da ƙananan hukumomi za su samar da sauran kashi 48. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To madalla, a makon da ya gabata ne Babban Bankin Najeriya ya sanar da zai koma baiwa masu kamfanonin musayar kuɗi na BDC dala a wani mataki na karya dalar a kasuwar bayan fage. Kodayake CBN ya fitar da waɗansu sharuɗa waɗanda sai an bi su ne za a dawo bayar da kuɗin kamar yadda ya zayyana, amma ba a soma ba. Aminu Gwadabe shine shugaban ƙungiyar 'yan canji ta Najeriya. A hirarsa da Buhari Muhammad Fage, ya ce masu BDC su ne wuƙa da nama wajen samarwa kansu makoma. Ga dai da hirar tasu ta kasance.
To duka dai abubuwan da ke faruwa ya nuna cewa su 'yan BDC sun rage, su ne kowa, su ne taga na samun mafita, na samun kanzara.
Halin da ake ciki yanzu da suke ciki tsakaninsu da Babban Bankin Najeriya.
Ba ma tsakaninsu da babban banki ba, tsakaninsu da kowane ɗan Najeriya, saboda kowane ɗan Najeriya fatan shi a ce kuɗinmu na Najeriya ya yi daraja, ya yi albarka.
Ɗaya daga cikin koken da Babban Bankin Najeriya ke yi shine duk dokar da aka shimfiɗawa masu harkar BDC sai sun karya ta. Me za ka iya cewa game da haka?
A halin gaskiya wannan shine babban matsalar mu. Sai mu duba wannan kamar yadda su yanzu bankin tsakiya ke yi, suna tacewa waye wa'inda za su iya yi da wa'inda ba za su iya yi ba. Waye za a yarda da shi, waye ba za a yarda da shi ba. A halin gaskiya ba ta suna da rashin yadda shine matsalar mu da muke fuskanta, amma za a iya gyarawa. To alhamdulillah yanzu ana samun mu, ana neman shawarar mu, ana neman meye mafita. Kuma ko da yaushe muna da mafitan da za mu ba gwamnati insha Allah.
Shine tambayar da zan yi a makon nin da suka gabata, kamar an tattauna tsakanin ku shugabannin 'yan canji da kuma Babban Bankin Najeriya. Wannan sanarwar da ta fito yana nufin kenan dawowa za a yi ganga-ganga a ci gaba da baku wannan dala domin kasuwa ta yi sauƙi?
Ai dama na ɗaya ba an ce ba mu yi ba ne. Yanzu haka ma maganan da ake yi na gyaran gida ne, a gyara gida a ga waye suke yin abin da ya kamata. Kaga in ka gyara gidan nan, saboda akwai tuhumomi da yawa kamar yadda muka fara daga farko. Tuhuman security ne, tuhuman ita bankin tsakiya ne, tuhuman 'yan jarida ne, tuhuman ƙasashen waje ne, wasu ƙungiyoyi na ƙasashen waje kamar Financial Action Task Force. Ko me aka yi sai a ce 'yan Bureau de Change ne suke yin shi. Shi yasa kuma nake kiran jama'a, yana da wuya, na sani shekara 2 baka komai, amma wannan buƙata ce na gwamnati. Kana da lasin ɗinta, ta ce ga bukatanta, mu yi ƙoƙari mu yi.
Da kai maganar an kwashe shekaru 2, wasu ma za a iya cewa duk sun rufe ofisoshinsu ba sa gudanar da aikin. Amma abin da aka sani ne cewa matuƙar kana da wato lasisi a hannu sai ka riƙa biya mai kuɗi kamar na haraji da ayyuka. Ban sani ba kuma a tattaunawa da kuka yi da su sun nuna muku za a biya waɗannan kuɗaɗe?
Ai ba ma su nuna mana za a biya ba, muna ta biya da aikin da ba aiki. Kamar ne kai ne yanzu ka je ka aje mota ba ka amfani da ita. Ba ruwan da gwamnati ya kai cewa ko kana amfani da ita ko ba ka amfani da ita. Kowane lokaci ana buƙatar ka ka je ka renewal ɗin lasin ɗin wannan motar da kake da shi. Amma matsalan shi ne tunda motar ba ta aiki, ya za ta samu kuɗin?
Tsakaninku da CBN kun tattauna kamar an tsayar da wata rana takamaimai ko wata da za a dawo ci gaba da ba da wannan dala ga masu kamfanin BDC?
Kamar yadda na nuna maka, ranar da aka tsayar shine cewa na bin umarnin ita bankin tsakiya shine 31 ga wannan watan. So ta ba da wannan deadline cewa a hukuncocinta da ta bayar tana buƙatar kowane mai lasin ɗinta ya tabbatar da yana yi. So mu a alamunsu a yadda suke magana mun fahimci idan aka yi wannan za su hito da hanyoyin da yake duk wani da ke da lasin zai samu amfanin abin.
Yanzu dai a taƙaice babu wani rana takamaimai ta dawowa ba da dala daga CBN.
Ni ka san ban san faɗi wannan ba, saboda gobe ma CBN tana iya tashi ta ce kowane ɗan BDC ma za ta ba shi kuɗi.
Aminu Gwadabe, shugaban ƙungiyar 'yan canji ta Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 8 saura minti 12 a Najeriya da makwabciyarta Jamhuriyar Nijar. Haka lokacin yake a Kamaru da Chadi, 7 saura minti 12 agogon GMT da Ghana. To a farkon shirin kun ji babbar jam'iyyar adawa a Zimbabwe ta ki amincewa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar wanda ya sanar da Emmerson Mnangagwa a matsayin wanda ya yi nasara. Yanzu kuma ga amsoshin takardunku tare da Rabi'atu Kabir Runka.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabir Runka ke fatan kasancewa da ku a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. A wannan makon shirin na ɗauke ne da amsar tambayar da Aliyu Musa Liman daga ƙaramar hukumar Dukkun jihar Gomben Najeriya ya aiko mana. Inda ya ce BBC ku tambaya mun masana tattalin arziki. Shin ƙasashen Afirka za su iya daina amfani da dalar Amurka a wajen musayar kuɗi na kasuwanci? Waɗanne hanyoyi ne ya kamata a bi don rage hauhawar farashi?
To domin amsa waɗannan tambayoyi na tattauna da Dr. Murtala Abdullahi Kwara, malami a sashen tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa 'Yar'adua da ke Katsina.
Tun lokacin da aka Bretton Woods Conference da aka yi, so a wancan lokacin sai ƙasashen duniya suka zanna suka ce to yanzu ba kowane kuɗi ba ne ake anchoring ɗin shi da silver ko da gold. Yanzu sai ita dala Amurka ita kaɗai ce ake anchoring da silver ko da gold, sannan sai kuma sauran kuɗaɗen ƙasashe su zama cewa da dala Amurka ita ce kamar wani mizani na awo da ake amfani da shi, mizani na international trade, kuɗinka, kuɗin ƙasarka against ita dala Amurka.
To amma dakta, me yasa duk lokacin da dalar ta yi tsada a kasuwar musayar kuɗi take shafar hauhawar farashi a ƙasashen Afirka da dukkan wasu abubuwa na ci gaba?
Wannan wani dogon al'amari ne. Idan kika ga shi ta dalai a matsayinta na dala, ba ita ce take auna take kawo tsada ba ko ta kawo ragewar tsada. Ya danganta ga ita kanta ƙasai. Misali, idan kika ɗauki ƙasar Ingila, babu ruwan da dala ta yi tsada ko dala ta yi arha, wanda ba shi ne zai determining tsadar kayayyaki a ƙasar ba ko akasin haka. So amma mu abin da ya sa nan ƙasashe masu tasowa ko kuma ƙasashen Afirka wanda ba mu da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, muna dogaro da kayan da aka kawo daga wasu ƙasashe, wanda kuma su wannan kayan da aka kawo daga wasu ƙasashe ana so su ne da wannan dalar. To shi ne idan dalar ta yi tsada, ka kin ga sai ka canza kuɗinka sannan ka je ka sau wa'ancan kayayyakin. Amma in za a ce kai ma abin da za ka saida, kayanka na ƙasa da za ka saida suna da tsada kuma ana son su a ƙasashe, to za ka ga ba za ka ji tsadar ba don ka juya, saboda kai ma in ka kai kasuwa canjin da za a samu ba zai zama ya ta'annata ma ƙasar ka ba. So wannan shi ne.
To amma dakta, a matsayinka na masanin tattalin arziki, kana ganin wace hanya ya kamata a bi don magance matsalar, musamman ita tashin farashin dala ɗin?
To, shi tashin farashin dala kowace ƙasa akwai hanyar da ya kamata ta bi. Misali, Afirka za ki ga kashi 80 bisa ɗarin su ko ma 90 bisa ɗari za ki ga ƙasashe ne wa'anda suka dogara da wasu kaya na amfani da primary product da suke fiddawa. So dama duk ƙasashen da suke fama da irin wannan za ki ga cewa a wurin exchange rate ba su da ƙarfin da za su canza exchange rate. So amma idan wa'annan ƙasashen su ma suka kasance cewa kila wannan kasuwancin da suke suna da abubuwan da ake so wanda za a yi canza, that is trade by barter, ko kuma a'a su ma tattalin arzikin ƙasarsu yana da ƙarfin da ba duk abin da suke nema ba ne sai sun nemi wancan dalar. Za ki ga ƙasashe da yawa sun fita. Fannin tattalin arziki muna ce mashi economic fundamentals. So duk wata ƙasa wadda ginshiƙan tattalin arzikinta suke da ƙarfi sosai, so za ki ga cewa ba ta daga cikin ƙasashen da ke fama da waɗancan matsalolin na.
Yanzu mu ɗauki misali kamar Najeriya, kana ganin ta wace hanya ya kamata a bi wajen kamar dakatar da tashin farashin dala a kasuwar musayan kuɗaɗe?
To, a Najeriya abin da ya kamata mu bi shi ne, ya kamata ita gwamnati ta hankalta wurin cewa kashi da yawa buƙatar dala ta rage, watakan ya ake za a yi buƙatar dala ta rage. Kashi da yawa bisa ɗari na abin da muke amfanin yau da gobe da shi ya kasance cewa daga ƙasan ne ake yin shi. Sannan kuma Najeriya dole sai ta buɗe hanyoyin da za ta samu kuɗi, watakan international trade ɗinta ta bunƙasa shi, ya kasance cewa ita ma tana hidda wasu abubuwa a ƙasashen waje wanda za su kawo mata kuɗi. A'a, ba wai ta dogara ba ne ga mai kaɗai, wanda farashin man ya yi ma a canzawa shi ko abin da shi ya yi ma tattalin arzikinmu ta annati a kan wannan canzawar dala ita kaɗai. Sannan kuma abu na gaba da ya kamata a ce ita ƙasar Najeriya ta yi, Ta rage consumption na kayayyakin ƙasar wajen. Sannan akwai hanyoyin da ya kamata a ce ƙasar Najeriya ta himmatu wurin assasa alaƙarta da ƙasar China, sannan ta assasa alaƙarta da ƙasashen Turawa. Wanda idan suka tashi za su so ma abubuwan da suke amfani da cewa Najeriya tana da alaƙa kyakkyawa da ƙasar China, to amma za ki ga cewa means of exchange ɗin shi ne sai an canza kuɗin Najeriya sun koma dala, sannan a canza dalar ta koma kuɗin China, sannan a je a yi sayayye. So amma inda za a kai cewa da kuɗin Najeriya da kuɗin China ne kaɗai za a yi wannan sayayye, so za mu zama muna da advantage. Sannan wani abu da ke so ki lura da shi shine za ki ga kuɗin China ba su kai dala ƙarfi ba, amma kuma still China tana benefiting daga wannan kuɗin can da ba su da ƙarfi.
Na'am.
Saboda me? Saboda mutane da yawa sun gwammace su sai kayan China kansu kai sai kayan America. So wannan abun yana kai ma China kuɗi da yawa, wanda har a kwanakin baya America ta zargi China da rashin barin kuɗin ta su hau domin ta taking wani advantage na kasuwanci. So mu ma ƙasashe masu tasowa in za mu hankalta da irin tactics ɗin da China, duk da cewa ba mu da ƙarfi yadda China za take yi, so in muka yi amfani da irin wannan dabarun tattalin arzikin ƙasar, maganar dala duk ta zama ba za ta zama ba matsala ba. So amma babban matsalar mu shine mutanen shugabanninmu suna tsoron abin da kaje ya dawo akan kacokam su hidda harkokinsu daga Amerika.
To a har ila yau dai shi mai tambayan nan Aliyu Musa Liman ya kuma tambayi cewa waɗanne hanyoyi ne ya kamata a bi wajen rage hauhawar farashin kayan masarufi.
Hanyoyin dai suna nan kamar haka. Dole ya kasance ita ƙasar Najeriya tana dogaro da kanta a mafi yawan al'amura. Ya ake za ta dogara da kanta a mafi yawan al'amura? Ya kasance masana'antunmu suna aiki, ya kasance an magance wannan matsalar makamashi, ya kasance an magance matsalar rashin aikin yi da sauran abubuwa makamantan haka. So idan aka magance duka wa'annan abubuwa, ya kasance cewa ita ƙasar ita ke yi ma kanta kashi da yawa bisa ɗari na abubuwan da take amfani da su, to za ki ga cewa to an magance wannan matsalolin. Sannan wannan long term plan kenan. Sannan short term plan, ita wannan al'amarin dala means of exchange kuma ta zama free da abin da kasuwa, abin da ta gani a kasuwa ta faɗi. So wannan ba mu kai a ƙarshen tattalin arzikin yin hakan ba. So ya kamata gwamnati ta shigo ta kalli wannan al'amarin dalai, kayan masarufi su ɗan sauko temporarily, amma long term plan shine za a yi wancan.
Ka ce temporary kaman su ɗan sauko na wani wucin gadi, to akwai yiwuwar kenan ya farashin ya ƙara hawa.
A san ma yadda za na wani wacin gadi. Eh, in ba a yi wancan abun da na farko da na faɗa ba, watakan a magance dogaro da dalai ta kai. Ko da farashin yana tashi da wani level, za ki ga kowa na iya sayan komi a kowane lokaci ba tare da an shiga wannan halin da ake ciki ba irin na yanzu.
To muna godiya Dr. Murtala Abdullahi Kwara, malami a sashen tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina. Da fatan kuma wannan ƙarin haske ya gamsar da ku masu saurare. A madadin sauran abokanan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Rabi'atu Kabirin kake cewa a ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya daga sashen Hausa na BBC.
To ma saurare, da haka muka kawo ƙarshen shirin a yanzu. A madadin Aisha Sharif Baffa da ta shirya shirin, sai Ahmad Wakili wanda ya haɗa mana sauti. Zulaiha Kibiya ke cewa mu huta lafiya daga BBC Hausa.